Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da zuwa tasha ta Matakai ta Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda kuke gani, a yau za mu kawo muku wani sabon trick ne, wato sabon unlimited browsing wanda za ka rinka yi a kowane layi ke gare ka na waya. Duba da MTN, Airtel, Etisalat, wato duka da daidai wani sauran network da kasancewa yana amfani a Nigeria. Insha Allah idan kai amfani da wannan Spark VPN din Reloaded, domin wannan sabon Spark VPN ne, kowane network ke gare ka, kamar yadda kuke gani a nan wurin, zaka iya kai choosing wani network din. Bayan ka yi choosing, zaka iya kawai kai connecting din shi. Alal misali, kamar yanzu a ce in kana da Airtel, domin Airtel gaskiya na Airtel ya fi sauri sosai. Kai tsaye in kana da Airtel, za ku ga shi nan, wannan na Airtel ne, za ka sanya shi. Kada ka damu da sun sanya 500 MB, ba 500 MB ba ne, wato unlimited ne. Kai tsaye idan ka sa shi, zaka ci gaba da browsing ɗinka, ba ka da damuwa. Idan kuma Glo gare ka, kaga shi kuma ga yanan wurin, shi ma zaka danna akan Glo. Idan kuma kana amfani da MTN ne, kamar yadda kuka gani gashi nan, kawai zaka danna akan MTN. Kai tsaye da ka danna akan shi, sai ka zo ka danna update. Da ka danna update, za ka yi update din application din. In kuma zai nuna maka cewa is updated, shikenan, baka da matsala. Kun ga cewa ya so man "no update available", to ba mu da wata matsala, shikenan. Bayan nan wurin, ka sani cewa wannan application din yana da matukar amfani sosai. Idan za ka samu wannan application din, insha Allah zan aje maku shi a cikin Telegram channel nawa. Kai tsaye duk wanda yake so zai shiga cikin Telegram channel namu, zan ce maku ga wannan application din wanda za ka yi free browsing da shi. Insha Allah kowa ya shiga zai gane shi, domin zan aje shi tare da hoton shi. Sai dai idan kasancewa baka cikin Telegram channel namu, insha Allah zan aje link din Telegram. Kai tsaye ka danna akan shi, sai ka shiga cikin Telegram namu domin ka ɗauki wannan application din. Duk wani layi da ka san kana amfani da shi, MTN, Etisalat, Glo, kowanne yana da unlimited a cikin wannan application din. Kai tsaye kawai zaka zo ka danna a nan wurin ne bayan ka sauke application din. Da zaran ka danna, zaka zo ka zaɓi wani network ne ka san kana amfani da shi. Za ku gashi nan kowane. Da zaran ka gama zaɓe, ka zaɓa komai da komai, kai tsaye zaka zo wannan wurin. Ba abin da zaka taɓa, iyaka kawai ka taɓa nan ɗin nan. Da ka taɓa, ka zaɓi wani network kake amfani da shi, shikenan. Kai tsaye da zaran ka gama wannan zaɓen, kai tsaye zaka zo wannan wurin inda aka rubuta mai alama kamar kunna ɗin nan. Kai tsaye sai ka taɓa shi kamar haka. Yana taɓa shi, za ku ga ya fara nuna maka connecting. Da ya fara nuna maka connecting ɗin nan, za ka kaɗan ba shi lokaci. Wato da yake ni MTN ne nake amfani da shi, zaka iya gwada kowane layi kake so, kowane layi ke gare ka, zaka iya kai amfani da shi. Kai tsaye za ku ga cewa gashi nan yanzu ya nuna min connected. So yanzu ban da matsala, zan iya zuwa in ta kallo a YouTube, in yi duka, in yi Instagram, in yi Snapchat, duk wani chat din da ka sani ko kuma wani download da kake so ka yi. Insha Allah da nuna maka connected, zaka je kai abin ka, kuma yana da matukar sauri sosai wanda zai amfane ka sosai. Kai tsaye zan aje muku Telegram channel namu, domin insha Allah a cikin Telegram namu ne za ku je ku samu wannan application din. Da kun same shi, za ku zo ku sanya shi. Da Allah kada ku manta kuma ku bayan uwanku, domin kowa yana da buƙatar samun sauƙi na browsing da sauran dai wasu abubuwan da ya kamata. Kai tsaye yanzu ni zan tsaida shi domin ba da shi nake amfani ba. Akwai abubuwan da nake amfani da su, in na sa VPN za su iya tsaida man abubuwan da nake amfani da su a sauran other countries. Kai tsaye dai dama na yi bidiyon ne domin in nuna muku yadda za ka yi amfani da shi da sauran komai da komai. Duk da dai application din yana da yan talla, kada ka damu da tallar shi, kai dai buƙatar ka dama ka yayi kuma kai connecting. Kada ku manta da cewa duka wannan in ka gani, zaka zo ka zaɓi wanne network ne kake amfani da shi. Bayan ka zaɓi network ɗin da kake amfani da shi, sannan kawai ka koma baya. Da zaran ka koma baya, kawai abin da zaka yi next shine sai ka danna wurin wannan connect ɗin. Da zaran ka danna connect, insha Allahu za ka ga cewa yayi connecting. So insha Allahu zan aje muku application ɗin a cikin Telegram channel nawa, sannan kuma zan aje link ɗin Telegram channel. Duk wanda ya san cewa bai da cikin Telegram, kai tsaye sai danna ya joining, domin akwai abubuwa da dama da muke ajiyewa cikin Telegram namu. Bayan nan wurin kuma, idan wannan shine farkon zuwan kan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wasu sauran bidiyoyi masu ma'ana, masu muhimmanci a kodayaushe idan mun yi posting. Mun gode.